Matashi ɗan gwagwarmaya mai tona wato wasu daga cikin gurɓatattun 'yan siyasar Najeriya asiri. Sai dai an fara zargin shi da cewa an biya shi kuɗi ne domin ya tona wa wato Abdulaziz Yari asiri bisa miliyoyi ko in ce biliyoyin kuɗaɗe da aka tona asiri tare da hujjoji na gani na ido da kuma transaction da aka yi na banki wato wanda suka fito fili. Tuni dai Rariya Sarauto sun kawo wannan labari, suka bayyana cewa an zargi Ɗan Bello ya zama ɗan kasuwa, ana biyan sa kuɗi yana tonawa wato manyan mutane asiri domin ya ga cewa ya ɓata musu daraja, in ji magoya bayan Abdulaziz Yari. Ba za su iya ganin bayan Abdulaziz Yari ba domin mutum ne da yake samun addu'o'i da fatan alkhairi daga bakin al'umma da yake taimakawa, in ji Muhammad Ahmad. Tun bayan bidiyon zargin karɓar maƙudan kuɗaɗe da gwamnatin tarayya wanda Ɗan Bello ya fitar kan Sanata Abdulaziz Yari, muhimman mutane daban-daban suka Allah wadai da abin da Ɗan Bello ya aikata, kamar yadda Dokin Ƙarfe ta rawaito ita ma wannan labari. A cewar Ahmad Abdulkarim, ayyukan Ɗan Bello gaba ɗaya sun zama abubuwa masu kama da neman kuɗi. Ɗan Bello ya zama tamkar ɗan kasuwa, biyansa kawai ake yana haɗa bayanan ƙarya, yau ya ɓata wannan, gobe ya ɓata wancan, ya ce. Shi kuwa Ahmad Sani ma Muhammad a nasa tsokacin cewa ya yi abokan hamayya ne kawai suka nemi kai Abdulaziz Yari ƙasa, kuma ba za su iya ba domin kuwa mutum ne mai taimako da hidima ga al'umma. Duk azumi yana aiwatar da ayyukan taimako mabuƙata, hidima da ɗawainiya ga addini ta hanyar gina masallatai, islamiyoyi da sauran ayyukan alkhairi daban-daban a kowane lokaci. Sannan mutum ne mai haƙuri, kyauta, sadaka da tausayi. Babu wanda zai iya kai shi ƙasa kuwa saboda a cewar su saboda wato dubunnan addu'o'in da ake mai da kuma fatan alkhairi da irin aikin alkhairin da yake yi. Za mu iya bayyana cewa wannan gaba ɗaya comedy ne, sannan kuma kalaman baki ne wanda magoya baya ke ganin cewa ya kamata a ce su wa ubangidansu domin su kare shi. Don ba zai a yau zargi ga ubangidansu ba bisa biliyoyin miliyoyin kuɗaɗe, amma kuma su yi shiru da bakinsu su kasa faɗin wani abu wanda su kare shi. Ko da kuwa wani abu ya kasance ƙarya ne. Su dai kawai su kare ubangidansu inda yake ɗan ba su wasu kuɗaɗe, tunda sun zama karnuka, su je a ba su kuɗi domin su ga cewa sun da sun yi haushi. Shi kuwa Ɗan Bello yana da tarin hujjoji wanda ya fito ya bayyana. Kaga kenan ko gaban kotu za a je yana da hujjojin da zai iya kare kansa. Su kuma fa su bayyana mana taimakon da ya yi, masallatan da ya gina, wato abubuwan da ya cikin azumi, wato sai ma azumi yake taimako. Bayan biliyoyin miliyan kuɗaɗen da aka ce ya sata a yin transaction ɗinsu, an neme su an rasa, an tura wancan, an tura wancan, sun ɓata ɓat a hannunsa, ya sace su kenan. Shi yana da hujja, su kuma suna da hujja abubuwan da yake da taimako da kuma addu'o'in da ake mai, a fito a bayyana domin mu gani mu tabbatar da cewa eh, mutumin kirki ne, ba mutumin banza ba ne ba. Babu wanda yake da hujjar cewa Ɗan Bello ana biyan shi kuɗi domin ya ga cewa ya ɓata mutum, ko kuma Ɗan Bello da ya zama ɗan kasuwa domin ya ga cewa ya ɓata mutum. Duk wanda ke da hujja kuma, kamar yadda Ɗan Bello ya fito yake nuna hujjojinsa akan dukkanin wanda ya kawo, kai ma ka fito ka nuna hujjojinka akan cewa Ɗan Bello mutumin banza ne, sannan Ɗan Bello ɗan kasuwa ne, Ɗan Bello na karɓar kuɗi a hannun mutane domin ya ga cewa ya ɓata wani ɗan siyasa, ko kuma dai abokan hamayya ne suke biyan shi domin ya aikata wannan abu. Ka ba mu hujja mu gani ta ido da kuma kuɗin da aka tura mai, ko da kuwa ta hanyar transaction ne, da tabbacin account da aka tura mai, da kuma waye karɓi kuɗin, da kuma ta yaya aka biya kuɗin, kamar yadda shi ma Ɗan Bello yake aiwatarwa. Sai mu yarda da kai, ba kawai ka fito ka faɗi abin da ya ga dama da baki ba sannan kai tsammanin cewa za mu amince, sannan kai tsammanin cewa za mu yarda da abin da ka faɗa cewa Ɗan Bello ba ɗan gwagwarmaya ba ne ba, sannan Ɗan Bello wai mutumin banza ne. Sam, hakan ma ba abin karɓuwa ba ne ba. Duk wanda ya ce Ɗan Bello mutumin banza ne, ka duba za ka ga cewa ko uban gidansu da shi ɗin mutanen banza ne, sannan ɓarayi ne, sannan mutanen banza ne a cikin harkar siyasa. To da Allah ya kyauta.